Duk wanda ya zagi sarkin mawaƙa ƙasa sa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, hasada ce. Duk wanda ya zagi Aisha Humaira, hasada ce. Kawai hasada ne. Saboda to su kaɗai ne suke siyasa? Mutane nawa suke yin APC? Ka je ka duba comment ɗinsu, ana zagin su. Ka je ka duba comment ɗinsu, su sai a zage su. Maganar da nake gaya maka, ni akwai comment ɗin da in na gani wallahi na mai da martani. Ina bibiya in gani in a chairman yayi posting Alhaji Dauda Kahutu Rarara ko ita Hajiya Aisha Humaira, ina in akwai comment ɗin da ni in aka wallahi ban da haƙurin da zai na mai da martani, saboda ba gaskiya ba ne. Kawai duk wanda ya zage su, hasada ne a cikin zuciyar shi, kawai bai san su ne saboda baƙin ciki, Allah ya musu komai. Kuma sannan abin da nake so in gaya maka shine, idan da zagi yana yin tabo, da ina ganin jikin Alhaji Dauda Kahutu Rarara da duk bandeji ne ko ina, bara ma a gan shi ba. Amma me, ka je ka duba rayuwar shi ta shekaran jiya da ta yau, da yau ta yau ta fi ta shekaran jiya ci gaba. Kullun ci gaba yake, kullun gaba yake, saboda mai ana zagin shi. Ita ma Aisha Umar kullun ci gaba take, saboda zuciyarsu a yayin da mutane suna kallon su a baɗini, ba ku san zahirin su ba. Idan Alhaji Dauda Kahutu Rarara abin arziki yanzu, ko Aisha Humaira ko ƙungiyar Triple R, barin ƙara maka, na rantse ma da girman Allah, bara a fito a yi wannan maganan ba. Kana ji? Ba za a yi wannan maganan ba, sai dai abin da ya kawo na cin mutunci. In abin alheri ne ba za a faɗa ba, sai abin da ba abin alheri ba sai a zo a dinga fara ɓangare hai kaza kaza kaza. Amma aya ba hari ba shine makasudin hasada. Inda ba hasada suke musu ba, da idan sun yi abu, to dole wannan abin sai sun furta shi, kuma sai sun posting sun yaba da ƙoƙarin su. Amma idan har dai ana neman kawai san zuciya, ana ganin kamar a Rara, mai girma Rara da shi da Aisha Humaira, a fa ƙungiyar Triple R su ne wanda ba sa kawo suna kawo ta'addanci a ƙasa. Ta yaya an gaya maka shi Alhaji Dauda Kahutu ɗin bai jin zafin abin da yake faruwa ne? Wallahi wallahi yana jin abin da ke faruwa. Ƙarshen ta har mahaifiyar shi an kama. An gaya maka cewa ita mai Alhaji Aisha Humaira, abubuwan da suke faruwa a wannan a ƙasar nan ba ta jin zafi? Mace ce fa, tana jin zafi a ranta. Mu ɗan uwanmu ya mu muke cutar da kanmu, mu da kanmu muke ja kanmu bala'i da masifa, mu da kanmu talakawan arewa, mu da kanmu. Ka duba abubuwan da suke faruwa: wane ya fyaɗe ma wanci, wane ya kashe wane, wane ya sari wane, matar wani ta kashe wane, wane ya ci kaza, wane ya yi kaza. Iya wannan matsalolin ma kaɗai tashin hankali ne gare mu. Na rantse da Allah, mu fara tukunna kuma ma mu gyara wasu abubuwa da zukatanmu tukun, tsakaninmu da mutane, tsakaninmu da Allah tukunna ka fara tunani. Ya za a ce ku kuke cutar da 'yan uwanku? Yanzu kai abun ne da ciwo, in kana faɗan wani magana ma ranka kamar ya yaya. Ana kashe abubuwa, wani ya sari kaza, wani ya yi fyaɗe. Kwanaki fa na ga wani bidiyo fa, wani matashi ya yi fyaɗe ma wata tsohuwa ai shekara 80, tsohuwa. Dan Allah ka ji bala'i, ka ji masifa. To irin wannan matsalolin ma su kaɗai ba sai shi ba ganin jarabawa ba. Abin da sarkin mawaƙan ƙasar Hausa ya faɗa wallahi gaskiya ne. Duk wanda ya ɗauki abin 'yan ta'adda ya ƙara posting, shi ma wannan ta'addanci ne, ba kishin ƙasa ba ne. Saboda duk ɗan ta'addan da su 'yan ta'adda suna social media, in sun ga ana posting ɗin abin su, abin yana ƙara musu ƙwarin gwiwa ne su ga za su ci gaba, saboda suna tunanin cewa abin da suke aikatawa na shigowa cikin al'umma. Amma idan ba a yin wannan, wallahi wallahi da a samu sauƙin wasu abubuwa. Na farko ce. Na biyu kuma, mutanen da suke yin zage-zage, wanda suke yin zagi irin akan wai comment din a chairman ko kuma din Triple R ko member Triple R ko duk wanda ya shafi abin APC, wallahi wannan ba zai kawo sauyi ko canji dangane da abin da ke fara ta'addanci ba. Kaddara cewa wannan abin da ake yi na zagin nan addu'a ne. Jam'iyyar APC, ka faɗa min a wannan lokacin da muke ciki a Najeriya, ka faɗa min jam'iyyar ta kai APC ƙarfi. Rabin kwatanta babu.
Eh, amma ƙarfi take amfani da shi a
To tana amfani da ƙarfi, to don mai tun da kun san cewa Allah ya riga da ya ba wa jam'iyyar nan ƙarfi a wannan ƙasan tamu, ko da kuke yin comment, da kuke yin zagi, maimakon ka je kai zagi a ƙasan comment ɗin wani, ka rubuta addu'a, ka rubuta Ubangiji Allah ya kawo mana sassauci, sauƙi a wannan ƙasan, ko ka ce Ubangiji Allah ya ba wa shugabanninmu dama su yi kaza. Ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Triple R, mu muna duba irin wannan abubuwan, muna miƙa saƙonni. Sannan mu zagin da ake baya damun mu, saboda mun san cewa daman duk abin da aka ce maka mai kyau ne sai an zage shi, dole sai an zage abu mai kyau.
To amma kuna ganin a hakan za ku iya kawo wa shugaba Tinubu na Najeriya nasarar da yake fatan samu a kakar zaɓen 2027?
Ai bari ka ji in gaya maka, da ƙwarin gwiwa ma Tinubu shine zai koma mulkin shi. Da ƙwarin gwiwa.
Me kuka taka?
Ai taka shine, ai Ubangiji ya riga da ya gwada komai. Gashi nan a fili Allah ya gwada komai. Jam'iyya, an taɓa yin jam'iyya mai ƙarfi irin wannan a balle ma a wannan lokacin? Gwamnoni ne a cikin jam'iyyar tukunar farko kenan. Ka je ka duba irin abubuwa, ka je ka duba, babu gwamnan da baya aiki. Kawai dai mutane ba su san meye ba. Kuma sannan abin da nake so in gaya maka, duk wanda ya ga yayi zagi, ya zagi Alhaji Dauda ko ya zagi Hajiya Aisha Humaira, Ko ya yi zagi ƙungiyar Triple L, to dama ne bai samu ba.